To anan akwai agenda irin ta global agenda, mata, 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 mata. Akwai baƙar manufa a wurin, mun kuma gano su. Ne wata magana kwanaki da ne magana kan agile, aka yi ta power da ce, look, mun faɗi magana mai manufa ne. Matan da kuke nufi so kuke wai a ba su ƙarfin abin da suke kira empowerment. Empowerment tana da ma'ana ɗai-ɗai guda huɗu. Daga ciki sun ce a cusawa mace aƙidar yi ma namiji tawaye. Manufarsu ke. Idan ka shiga kundin adana bayanai na ainihin European Institute for Gender Equality, sun faɗa abu guda biyar ne. Mu cusa mace fahimtar she can be independent of man. Saboda haka magana arjal qawamuna babu ita. Shine manufar abin da su misali. In ba haka ba, mata musulmi nawa ne suke da ilimi ba ku yi celebrating ɗinsu? Barin tambaye ku, wace ce ungozoman farko a saninka? In ka sani ka ɗaga hannu. Nurse ta farko wace ce? Na tambayar ku, wace ce ungozoma al-mumarrid al-ula, wace ce a tarihi? Ka gani, ko dai ba ku sani ba, ko dai kun manta, ko kuna shayin faɗa ne. Wace ce a musulunci gaba ɗaya, ɗan uwa? Na'am, ka cewa Rufaida. Ka ina yake da Allah? To ina ma gaisuwa, na maka jinjina. A ilimi ne ai. Ita ce Nana Rufaida bintu Sa'ad al-Aslamiyya al-Ansariyya al-Khazrajiyya. Ita ce first nurse. Tsakaninta da manzo Allah shekara 50 ne. Ta gan shi. Ita ta yi masa Sa'ad ibn Mu'adh unguwar zomanci lokacin da a yaƙin Khandak aka tsinka masa wannan abun wanda ya dalilin ajalinsa. Annabi ce je ke masa mu'alaja a masallaci na, ya Rufaida, da team ɗinta na ma'aikata. To amma in aka zo aka kai 'ya'yanmu makarantu na nurse, ba a ba su labarin Rufaida. Sai ce nurse ta farko ita ce Florence Nightingale, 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 Nightingale. Wace ce kuma Nightingale? Ba kuka tangalo? Nightingale tsakaninta da Rufaida shekara ainihin 1200 ne. Nightingale was British nurse, an haife ta 1820. Me yasa ba ku bayanin wannan? In dai tallafawa ne, in dai ilimi ne, ya Allah. Ummul Khair, yariyan gidan na Ummu Salama, malama ce. Imamu Zuhri kan ce ku je ku ɗauki hadisin na wance. Nana Karima Ummul Karam Almarwaziya, shekarunta 100 kafin ta mutu, amma authority ne wajen ruwaito Sahihul Bukhari. Malamar al-Imam al-Khatib al-Baghdadi ce, amma duk ba kwa jin sunansu, ba a kiransu. Jirgin sama na farko musulmi ya fara kirkirowa, Ibn al-Farnas al-Andalusi, amma ba a celebrating ɗinsu. Ibn Bajja, Ibn al-Haytham da sauransu misali. Malamin economics da duniya ta san da shi, kana magana Ibn Khaldun, je ka karanta Prolegomena na shi misali. Amma wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Ba sa buƙatar naku. Wannan sai ya haɗu suka ji ana magana mace, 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 mace. Manufarsu a haukata kwakwalwar mace, musamman a dalilin harkokin social media, Twitter, Tautara, Facebook, Fasbaka, TikTok, Taktaka, WhatsApp, Wasafa, ga sunan da yawa. Dandali dandalin sada zumunta ko kuma dai yaɗa mugunta yau sun fi 200. WhatsApp tana da masu amfani fiye da wajen biliyan 3 as at last count. Kuma asalin rumbun tara bayanai na ilimi ne kawai a Chicago, a jihar Illinois, ta wancan yaro Zuckerberg misali. Amma kalli abin da suka zama fitina yau. Yarinya ta shigo ta dinga zagin malami, ta ci mutuncin. To shine an tallafa wa mata ɗin?
Kwaɗo da linzamin nan da kuke gani a Zaria, akwai mace za ta yi kwaɗo da linzami irin na sarakuna a Zaria. To me yasa ba ku tallafa musu? Eh, saboda suna zaman gidan aure ne. Su ma abin da suka faɗa kenan, sai ta yi ilimi kuma ta zauna gida. Haka suka faɗa a wannan rahoton na BBC.